وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Talata, yammacin 13 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 4, watan April, shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 367 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa. Muna roƙon Allah ya rahama a gare shi, shi da matarsa da ɗansa da dukkan musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da datar da mu, ya ɗora mu akan daidai, ya shiryar da mu, ya mana gamdakatar da dacewa duniya da lahira. Idan 'yan uwa ba ku manta ba, a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani da muke yi, mun kwana a ƙarshen aya ta 19 a cikin Suratul Ma'ida. Mun karanta ta a jiya, sai dai lokaci ya ƙure a kanta. Malam zai maimaita mana ita, mu ɗora mu ci gaba daga inda muka kwana a jiya, insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل.
نعم.
يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
نعم.
فقد جاءكم بشير ونذير. والله على كل شيء قدير.
Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka bai wa littafi, wato kira ne zuwa ga Yahudawa da Kiristoci, su ne ahlul kitab. Qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu ya zo muku, shine Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yubayyinu lakum, wannan manzon yana bayyana muku shiriya, yana bayyanar muku da addinin gaskiya, yana bayyanar muku da hanyar Allah wanda in kuka bita za ta sadar da ku zuwa ga Allah. Yubayyinu lakum, yana bayyanar muku da shiriya, ala fatratin minar rusul, wannan manzo da ya zo daga wurinmu, manzanmu ya zo muku ne ala fatratin minar rusul, bayan yankewar manzanci da annabta. Mana ya zo ne a wani lokaci da aka ɗauki zamani mai tsayi Allah bai aiko annabi ba, Allah bai saukar da littafi ba. Wannan zamani shi ne zamanin Annabi Isa alaihi salam da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato fatratin minar rusul ɗin shine inqita'un minar rusuli wal wahyi, a daidai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya dakatar da aiko annabawa, ya dakatar da saukar da wahayi da littattafai, shine zamanin da ke tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don suka ce alfataratu shine al'inqita'u, wato yankewa ko yankewa tsakanin wasu ababe guda biyu. Wato wannan manzo ya zo muku ne a daidai lokacin da ake kamfar annabawa, ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki lokaci mai tsayi ba a turo wani annabi ko manzo ba. Wasu malamai suka ce sai da aka yi ƙarni 6, wato shekaru 600, sittu mi'ati sana, shekaru 600 ba a aiko annabawa ba. Wasu suka ce shekara 560, wasu suka ce 569, wasu suka ce 540. Amma dai fatratin minar rusuli ɗin, wato lokaci ne mai tsayi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka bai aiko annabawa ba. Sai ya zama a wannan lokaci duniya gaba ɗaya ta ɗime da kafirci, da kafirci da saɓon Allah da duhun shirka, ya zama gaba ɗaya ya mamaye duniya, ya zama kowa ya ɓata, sai 'yan kaɗan, 'yan tsiraru daga cikin Ahlul kitabi ko Banu Isra'il, kamar yadda riwaya ta tabbata a cikin Sahihu Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa inna Allaha nazara ila ahlil ardi famaqatahum arabahum wa ajamahum. Allah ya dubi dukkanin mutanen duniya sai ya fushi da su gaba ɗaya, da Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba. Annabi ya ce illa baqaya min ahlil kitab, sai wasu 'yan ɗaiɗaiku, 'yan tsiraru daga cikin Ahlul kitabi, su ne kaɗai suka wanzu akan addinin annabawa. To waɗannan a wannan yanayi da ake ciki na duhun shirka da kafirci, a lokacin da al'umma take da matsanancin buƙatar aiko annabi wanda zai mai da al'umma zuwa ga asalin tauhidi da kaɗaita Allah, sai Allah ya aiko Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zuwan shi sai ya haskaka duniya, zuwan shi ya tsamo mutane daga duhun shirka da kafirci da saɓon Allah zuwa ga haske na imani da musulunci. To shine zuwan Annabi ala fatratin minar rusul. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusuli. Mun ce fatratin minar rusul, alfataratu al-inqita' shine yankewa.
Dama ko da Hausan an ce fatara, fatara da Hausa, me fatara da Hausa? Ba shi ne yankewar tattalin arziki ba jama'a, a ce fatara ta kamawa ne. To ala fatratin minar rusul, a lokacin da ake matsanancin buƙatar aiko annabawa, Allah sai ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mecece manufar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce ya aiko shi ne don ya yanke wa duk wani ɗan adam hanzari, ya zama baka da wani uzuri a ranar alƙiyama da za ka iya bai wa Allah. Shi ne Allah ya ce an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin, don kada ku ce babu wani wanda ya zo mana wanda yake albishir, haka nan babu wani mai gargaɗi da ya zo mana. An taqulu ɗin aili Allah taqulu, don kada ku ce ma ja'ana min bashirin, ai mai albishir bai zo mana ba, wala nadhirin, ai mai gargaɗi bai zo mana ba. Ma'ana Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya yanke hanzari da uzurin duk wani mai uzuri. Don haka an aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutane albishir da aljanna, sannan ya gargaɗe su da wuta. Aiko shi sai ya zama yanke hanzari. Rusulan mubashirina wa munzirin li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko annabawa da manzanni ne don su yanke wa ɗan adam hanzari da uzuri. Don haka baka da wani uzuri, baka da wani hanzari idan baka bi shiriyar Allah ba, idan baka bi annabawan Allah ba. Don haka Allah ya aiko annabi, ya zo da albishir kuma ya zo ya yi gargaɗi. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhirun, haƙiƙa mai albishir kuma mai gargaɗi ya zo muku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komi. Wato wannan yana tabbatar da cewa zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama yanke uzuri ne ga Ahlul kitabi, yanke uzuri ne ga duk wani Bayahude ko Kirista, hakanan yanke hanzari ne ga duk wani wanda zai da'awar cewa ai ba a aiko annabi ba, ai ba a yi wa'azi ba, ai ba a saukar da littafi ba. Shi yasa as'adun nas, wanda ya fi kowa cin nasara da cin moriya a cikin mutane, shine wanda ya fi riko da shiriyar da annabi ya zo da ita daga wurin Allah. Wa ya fi kusanci da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama? Wa ya fi yin riko da ita? Wa ya fi matsanta da koyanta da saninta da aiki da ita? To wannan shine wanda ya fi rabauta a cikin mutane. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin waɗanda suka rabauta da shiriyar annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malamai suna cewa ala fatratin min rusul ɗin babu wani annabi da Allah ya aiko tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda a jiya muka yi ishara. Jiya mun yi isharar hadithin da al'imamu al-Bukhari ya ruwaita daga sahabi Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana aulan nasi bibni Maryama, ni na fi cancanta da na danganta kaina, na danganta alaƙata da Annabi Isa ɗan Maryam, laisa baini wa bainahu nabiyyun, saboda babu wani annabi tsakanin ni da shi. Kaji a ce shekaru 600 ko fiye da haka ko ƙasa da haka kaɗan, a ce babu wani annabi da Allah ya aiko bayan Annabi Isa in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi ya ce ni na fi cancantar alaƙa da Annabi Isa ɗan Maryam saboda babu wani annabi tsakanin ni da shi. Wannan yana tabbatar da raunin hadisin da al-Imamul Hakim ya ruwaita a cikin al-Mustadrak ɗinsa cewa akwai wani annabi da Allah ya taɓa aikowa ana kiran shi Yaziru ɗan wane ne ko wane ne. Wannan hadisi bai tabbata ba, saboda wannan hadisi da muka ji na Bukhari Yana tabbatar da cewa babu wani annabi bayan Annabi Isa in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma nassin Alƙur'ani yana ƙara tabbatar da haka. Aya a cikin Suratu Saf, Allah yana cewa: "Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Kuma ina yi muku albishir da wani manzo, ya'ti min ba'di, wannan manzon yana nan tafe bayana, ma'ana bayan na shuɗe wannan manzon zai zo, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi ya zo, zuwan shi sai ya zama haske ne ga duniya gaba ɗai, haske ne ga mutanen duniya, haske ne da ya tsamo mutanen duniya daga duhun jahiliya zuwa ga haske na imani da musulunci. Wannan ni'ima ce babba, alhamdulillah, mu gode wa Allah. Zuwan annabi alkhairi ne, zuwan annabi haske ne, zuwan annabi ni'ima ce, zuwan annabi albarka ne, rahma ne ga dukkan halittu. Allah ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mu ji wata magana da al-Imamu Ibnu Kathirin ya faɗi game da wannan aya a tafsirinsa, yake cewa ma'anar wannan ayar, wal maqsudu min hadhihi al-aya anna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala fatratin min ar-rusuli. Ma'anar wannan aya shine Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da ake da matsananciyar buƙatar aiko annabawa, wa tumusin min subul, a lokacin da ya zama duk wata hanya ta shiriya ta shafe wa mutane, ta ɓace musu, sun daina ganinta, wa taghayyuril adyan, a lokacin da dukkan addinan da Allah ya aiko an riga an canza su, an jirkita su, an lalata, wa kathrati ubbadil awthani wan nirani was sulban, a lokacin da masu bautar gumaka da masu bautar wuta da masu bautar cross a wannan lokaci su suka mamaye duniya. Fakanatin ni'matu atamman ni'am, don haka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zan ni'ima ce, cikakkiyar ni'ima ga jinsin ɗan adam, wato jinsin ɗan adam da aljani. Wal hajatu ilaihi amrun am, ya zama buƙatar aiko annabi a wannan lokaci buƙata ce ta kowa da komi. Fa innal fasada qad amma jami'al bilad, saboda dukkan barna ta mamaye dukkan duniya, babu inda babu barna a duniya a wannan lokaci. Wat-tughyan, hakanan zalunci, wal jahla qad zahara fi sa'iril ibad, hakanan wauta da zalunci da jahilcin jahiliya ya bayyana a dukkan jinsi da nau'i na mutane. Illa qalilan min almutamassikina bi baqaya min dinil anbiya'il aqdamin, sai 'yan kaɗan waɗanda suka rage, waɗanda suke riƙe, suke maƙalƙale da addinin annabawan da suka gabata. Shine hadithin can na Muslim ya ce illa baqaya, sai 'yan tsiraru 'yan kaɗan daga cikin Banu Isra'ila, a wata riwaya illa baqaya min ahlil kitabi. Wato a wannan lokaci dukkan duniya ta ɓata, sai ya zan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama tsamo wannan al'umma ne daga duhu na ɓata zuwa ga shirya. Allah, mun gode maka a bisa wannan ni'ima da kai mana na sanya mu cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan aya, bayan Allah maɗaukakin sarki ya yi kira ga ahlul kitabi don ya yanke musu hanzari da uzuri, a aya ta 20 sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani game da ni'imomin da ya yi wa Banu Isra'il. Ya ambata musu ni'imomi masu yawa don ya tunatar da su falalar Allah a kansu Saboda wata doka da wani umarni da Allah yake shirin ya ɗora musu. Don haka Allah sai bai ɗora musu umarnin kai tsaye ba, sai da ya fara tunatar da su ni'imominsa da ya yi a kansu. Na yi muku ni'ima kaza, na yi muku kaza, na yi muku kaza, to ga doka ta kaza, ku bi ta, ku yi aiki da ita. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a aya ta 20. Allah ya ce:
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا
Na'am.
وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. وإذ قال موسى لقومه, Allah ya ce kuma ka ambata wa mutanenka sa'ad da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna duk wata ni'ima da Allah ya yi a kanku, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Idh ja'ala fikum anbiya, a sa'ad da Allah ya sanya annabawa masu yawa a cikinku, wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya ku kuka zama sarakuna, ya ba ku mulki, ya sa kuka mallaki al'amarin shugabancin kawunanku. Wa atakum, kuma Allah ya ba ku arziki, ya ɗaukaki darajarku da malam ya'ti ahadan min al'alamin, abin da bai baiwa wani cikin mutanen zamanin ku ba. Wannan aya tana kunshe da ambatawa Banu Isra'ila da tuna musu ni'imomin da Allah ya a kansu. Ko shakka babu Allah ya yi wa Banu Isra'ila ni'imomi, ya ɗaukaka darajarsu da falaloli. A cikin Suratul Jafiya Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: walaƙad ataina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum 'ala al-alamin. Walaƙad ataina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa, haƙiƙa mun bai wa Banu Isra'ilawa, mun ba su littafi, mun ba su hukunci, sannan mun ba su annabta. Kaga wa ja'alakum muluka kenan, iz ja'ala fikum anbiya, mun ba su littafi, mun ba su annabta, mun ba su hukunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa faddalnahum 'alal alamin, kuma mun fifita su akan dukkan mutanen duniyar zamaninsu. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul A'raf, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: qala a ghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum 'alal alamin. Yanzu wani Allah za ku nema a matsayin abin bauta? Wani Allah za ku bautawa, ku riƙa a matsayin Allah? Wa huwa, alhalin shi Allah mahalicinku na gaske shine wanda yake faddalakum, ya fifita ku, ya ɗaukaka ku alal alamin, a bisa duniyar zamaninku, ya zama a zamaninku ba wanda ya kai ku matsayi, ba wanda ya kai ku ɗaukaka da daraja, ba wanda ya kai ku falala da ni'ima. Allah Maɗaukakin sarki sai ya tunatar da Banu Isra'ila waɗannan ni'imomin da ya musu. Mu dawo mu kalli ayar da ya ce ya wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna sa'ad da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, wato da idafa kenan, ya ku mutane na, tare da cewa an share ya'ul idafa ɗin, amma dai akwai idafa. Dalilin idafar shine wannan kasarar da take karken wannan kalmar ta ya qaumi, wato alkasratu tadullu ala al-ya'il mahdhufa, ya'il idafa.
Ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna duk wata ni'ima da Allah ya akan ku. Malamai suka ce ni'imar da Allah ya akan su ni'imomi ne masu yawa. Daga cikin waɗannan ni'imomi, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da alman wassalwa, ya saukar musu da gasassun tsuntsaye, ya saukar musu da darɓa wacce za su sha mai zaƙi su ci soyayyun tsuntsaye, ya saukar musu da wato asalin alghamam, wato ya sanya girgize ko jidoye musu inuwa sama da su. Wannan yana daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Ya sanya annabawa masu yawa a cikinsu. Aka ce da zarar wani annabi ya rasu, Allah sai ta da wani. Don haka annabawan Banu Isra'ila suna da yawa, suna da yawa. Kulluma halaka nabiyyun, duk sa'ad da wani annabi ya mutu ya rasu, qama fihim nabiyyun, sai wani annabi ya miƙe ya ci gaba da wa'azi. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi har zamanin Annabi Isa. Kaga iz ja'ala fikum anbiya, Allah ya sanya annabawa a cikinku. Faɗin Allah da ya ce wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya ku kuka zama sarakuna, ya sanya ku kuka zama shugabanni. Mafi yawancin malamai suka ce ma'anar wa ja'alakum muluka, ya sanya ku kuka zama shugabanni, shine kuka mallaki iyali, kuka mallaki abin hawa, kuka mallaki gidajen zama. Waɗannan ababe guda uku, wanda duk ya mallake su to ya zama malik. Mafi yawancin malaman tafsiri haka suka fassara wa ja'alakum muluka, ay tamlikuna duran wa khadaman wa azwajan. Allah ya mallaka muku gidaje, ya ba ku waɗanda suke yi muku hidima, suke hidimta muku, sannan ya ba ku mataye na aure. Aka ce wanda duk ya mallaki matar aure, yana da mace da idan ya fita harkokin aikinsa da nema, yana da matar da zai koma zuwa gare ta, to yana da wannan, ana kiran shi da almalik. Mafi yawancin malamai haka suka fassara. Akwai riwaya da ta zo a cikin Sahihu Muslim daga maganar sahabi Abdullahi dan Amr dan As, a sa'ad da wani mutum ya tambaye shi, shi mutumin ya tambayi Abdullahi dan Amr dan As ya ce, alasna min fuqara'il muhajirin? Ala gafarta malam, shin ba mu daga cikin talakawa waɗanda suke muhajirai? Ma'ana mu ai talakawa ne a beban tausayi, waɗanda muka bar garurukanmu muka yi hijira. Faƙala lahu Abdullahi, sai Abdullahi ɗan Amru ya ce da shi, a kai fa ba talaka ba ne. Alaka imra'atun ta'wi ilaiha? Baka da mace, baka da matar aure? Ana kai baka da mata da in ka gama harkokinka zaka koma gida zuwa gare ta? Qala na'am, mutumin ya ce i, ina da mata. Qala Abdullahi ya kuma ce masa, alaka maskanun taskunu? Kai baka da gida da kake zama, ma'ana baka da gidan zama, a titi kake kwana? Wannan mutumin ya ce na'am, ina da gida, ina da inda nake kwana. Kala, sai Abdullahi dan Amru ya ce, fa'anta min al-aghniya, to kai kana daga cikin mawadata, kai ba talaka ba ne, mawadaci ne kai. Kala, sai mutumin ya ce, to ai ba wai matar aure da gida kaɗai ba, fa inna li khadiman, ina da mai min hidima da aikace aikace. Kala, sai Abdullahi ya ce da shi, fa'anta minal muluk, to kai kana daga cikin masu mulki. Ma'ana kaga waja'alakum muluka din shine wanda Allah ya mallaka masa abu uku: kana da gida da kake zaune da iyalinka, kana da matar aure, ma'ana kai ba ɗaya ba ne, ma'ana ku biyu ne, kana da matar da kake komawa zuwa gare ta, to sannan kana da masu yi maka hidima. A wata magana suka ce kana da abin hawa. To wanda duk ya mallaki waɗannan ana kiransa da almalik. Mafi yawancin malaman tafsiri haka suka ce, shine ma'anar wa ja'alakum muluka din. Kun fahimta jama'a? Kaga wannan ma ni'ima ce. Ya aka yi wannan ta zama ni'ima ga Banu Isra'il?
Ni'ima ce ga Banu Isra'ila, tun da kafin wannan lokacin kashe su ake yi, yanka mazajensu ake yi, bautar da matayensu ake yi, ɗaiɗaita su aka yi a duniya a zamanin Fir'auna. To kaga wanda ya kasance a jiya halinsa ne haka, yau kuma sai ya samu gidan zama, ya samu masu yi masa hidima, wannan kam ai ya zama sarki. Wa ja'alakum muluka. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaice shi a cikin littafinsa Al-Adabul Mufrad, daga sahabi Abdullahi dan Mihsan al-Mujashi'i, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbi, mu'afan fi badani, lahu qutu yawmi, faka'annama hizat lahu dunya bihadhafiriha." Annabi ya ce wanda duk ya wayi gari cikinku yana cikin aminci da natsuwa da zaman lafiya a cikin danginsa da 'yan uwansa, mu'afan fi jasadihi, ya wayi gari da ƙoshin lafiya a jikinsa, ma'ana kana iya miƙewa ka tafi koma dai yaya ne, kana da lafiya, lahu qutu yaumihi, ya wayi gari yana da abincin da zai ci na yinin shi da iyalansa, ma'ana ko da bai tara na adadin kwanaki ba, amma dai yau yana da abin da zai ci. Annabi ya ce wanda duk Allah ya haɗa masa waɗannan ababe guda uku, yana cikin aminci, bai tsoron wani abu zai afko masa, sannan yana cikin wato asalin ƙoshin lafiya, sannan yana da ɗan abin da zai kai bakin salati, yana da abin da zai ci. To Annabi ya ce wannan mutum faka annama hizat lahu dunya bi hadafiriha, wannan mutum kamar an tattaro masa duniya ne gaba ɗai an danƙa masa. Ana koda bai samu mulki ba, koda bai tara dukiya ba, koda bai samu duniya mai yawa ba, amma dai yana cikin aminci game da rayuwarsa da jininsa, sannan yana cikin aminci da ƙoshin lafiya game da jikinsa, sannan yana da ɗan abin da zai kai bakinsa shi da iyalansa. Annabi ya ce to wannan kamar an tara masa duniya ne an miƙa masa. Ni'ima ce babba Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da kai lafiya. Ni'ima ce babba ka samu kanka a cikin ƙoshin lafiya. Ni'ima ce babba ka rayu, ka samu kanka, ka wayi gari kana da ɗan abin da za ka kai bakin salati, ko da ba mai yawa ba ne. Don haka ka gode wa Allah. Wannan ni'imar ce Allah yake tuna wa Banu Isra'ilawa cewa su tuna ni'imar da Allah ya yi a kansu. To kaga mu cike da ni'imar nan muke, jama'a. Wani yana da abin da zai ci na mako guda, wani yana da abin da zai ci na wata guda, wani na shekara guda. Lafiyar nan da Allah ya baka arziki ne, ni'ima ce. Ba za ka gane ni'ima ba ce sai ka tafi asibiti. Ka kwanta a ɗakinka kan tabarma ya fi maka arziki fiye da ka kwana a gadon asibiti da katifa mai taushi. Ko ba haka ba ne, jama'a? Ashe arziki ne. Don haka ka gode wa Allah, ka gode wa Allah, zuciyarka ta cika da gode wa Allah. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da abin duniya, Allah ya ce, Annabi ya ce, ku daina kallon waɗanda suke sama da ku, ku riƙa kallon na ƙasa da ku. Wannan shi zai kai ku ga gode wa Allah, ba za ku rena ni'imar da Allah ya muku ba. Shine Allah yake tunatar da Banu Isra'ila a nan: wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya, a yayin da Allah ya sanya annabawa a cikinku, wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya ku kuka zama masu mulki, kuka zama sarakuna. An samu mulki a cikin Banu Isra'ilawa. Ga mulkin Annabi Musa, ga mulkin Annabi Dawud, ga mulkin Annabi Sulaiman. Allah ya ce: am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Mulkan azima, malamai suka ce shine mulku Dawud wa Sulaiman, a bisa tafsiri ɗaya daga cikin tafsiran da aka yi wa ayar. Annabi Dawud cikin annabawan Banu Isra'ila yake, Annabi Sulaiman cikin annabawan Banu Isra'ila yake. Walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Wa waritha Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman sai ya gaji mahaifinsa Annabi Dawud. Wa qala ya ayyuhan nas ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Yace ya ku mutane, an sanar da mu jin yaren tsuntsaye, jin maganar su da iya magana da su, kuma an ba mu komi, in ji Annabi Sulaiman. Wato in dai game da mulki ne da abin da ya shafi duniya, to Allah ya ba shi komi, wa utina min kulli shay'in. To kaga duk cikin annabawan Banu Isra'ila ne, saboda tsabar mulki. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani mulkin da ba za ka bai wa wani ba bayana. Allah kai mai baiwa ne, ka bani. Fasakharna lahu rih. Allah ya ce sai muka hore wa Annabi Sulaimana iska. Iska da kake gani an hore ta ga Annabi Sulaimana, kamar yadda aka hore wa mahaifinsa Annabi Dawuda lankwasa ƙarfe, tsananin ƙarfi na lankwasa ƙarfe da Allah ya ce wa alanna lahul hadida a ni'mal sabighatin wa qaddir fi sardi wa'malu saliha inni bima ta'maluna basir. Fasakharna lahu rih, sai muka hore masa iska, tajri bi amrihi, iska tana gudana da umarninsa, ruha'an, zassauki, haithu asab, duk inda ya umurce ta ta tafi, iska za ta tafi. In ya umurce ta ta tafi ta ɗauko kaza ko ta kai kaza ko ta kai saƙo kaza, nan da nan za ta tafi. Wa shayatin, haka nan mun hore masa mulkin shaidanu, kulla banna'in wa ghawwas, shaidanu masu gini da masu nutso a cikin teku. Wa akharina muqarranina fil asfad, sannan ga wasu kangararrun shaidanu waɗanda aka kukunce su a cikin mari, wato su kangararru ne. Annabi Suleiman ya sa aka kukunce su, aka tsare su, aka yi musu mari, aka ɗaure su. Muqarranina fil asfad. Allah sai ya ce hadha ata'una, wannan baiwa ce daga wurinmu, in ji Allah. Famnun au amsik bi ghairi hisab. Duk wannan na daga cikin mulkin da Allah ya baiwa Banu Isra'ilawa. Idan ka karanta Suratun Namli, za ka je ka ji yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa Annabi Sulaimana ikon sarrafa aljanu da mutane da tsuntsaye. Alhuda-huda yana daga cikin 'yan fadar Annabi Suleiman. An zauna zaman fada, sai Annabi Sulaimana bai gan shi ba. Sai ya tambaya ya ce ban ga alhuda-huda ba. To ya kasance daga cikin waɗanda ba sa nan, ya tafi ba tare da izini ba. To sai na yi masa ukuba, sai na azabtar da shi, ko kuma ya zo min da wata hujja mai ƙarfi da ta sa bai samu zaman fada ba. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga wannan alhuda-huda ya dawo. Da ya zo sai ya zo da labari mai ɗaukar hankali. Ya ce na zo maka da labari daga garin Saba, labari wanda yake na gaskiya da yaƙini. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ya ce na ga wata mace tana shugabantarsu, tana mulkansu. Wa utiyat min kulli shay'in, kuma an ba ta komi na mulki. Walaha arshun azim, kai tana da wani ƙasaitaccen gado da karagar mulki. Yanzu sarki ne ake ba shi labarin ƙasaita da isa na wata mace. Kaga an motsa wato himmar shi, an motsa zuciyar shi da tunanin shi.
Suka zo kana ba wani sarki mai martaba ta ɗaya ko mai sanda ta ɗaya labarin wani ƙasaitaccen sarki, kuma sarauniyar ma sai aka ce mace ce, kuma an ba ta mulki, kuma tana da wata karaga da wani gado na mulki mai girma. To sai aka tada hankalin Annabi Suleiman. Wannan tsuntsu ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Yace sai dai kai tunatar da ita da mutanenta suna sujuda ga rana, suna bautawa wani wanda ba Allah ba. Daga ƙarshe Annabi Suleiman ya aike shi da wasiƙa: idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilaihim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان تتتر كوتا باي دوكيا دبوبي sai ta aika wa Annabi Sulaimana a matsayin toshiyar baki, a matsayin cin hanci. Da wannan kyauta ta zo Annabi Sulaimana, kala sai ya ce atumiddunani bimalin, yanzu dukiya za ku bani? Fama atani Allahu khairun mimma atakum, ai abinda Allah ya bani na arziki yafi alkhairi fiye da wanda ya baku. Ya bani mulki, ya bani annabta, ku kuwa mulki ya baku bai baku annabta ba. Fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Irji' ilaihim, a mayar musu da wannan kyautar da wannan cin hancin da suka aiko min da shi, a mayar musu. Falanatiyannahum bi junudin, yace zan zo musu da rundunar yaƙi mai yawa, bi junudin la qibala lahum biha, rundunar yaƙin da ba za su iya bugawa da su ba. Wala nukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun, yace sai na hidda su daga garinsu da suke mulki cikin kaskanci, suna masu wulakantuwa. Don haka Annabi Suleimana a take ya yi bincike cikin 'yan fadar, sai ya ce ayyukum ya atini bi arshiha, cikin kuwa zai je ya taho min da karagar mulkinta, wa zai je ya taho min da ita qabla an ya'tuni muslimin, kafin su taho gare ni suna masu sallamawa da miƙa wuya. Qala ifritun min aljin, sai aka samu wani ifritin aljani daga 'yan fadar Annabi Sulaimana ya ce ana atika bihi, ni zan zo maka da wannan gadon sarautar nata, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, kafin a tashi zaman fada zan zo maka da shi. Wa inni alaihi laqawiyyun mubin, kuma ni game da zuwa da wannan gadon na mulki, gadon mulkinta, ina da ƙarfi kuma zan iya zuwa da shi. Annabi Suleiman sai ya ga ai kafin a tashi ai lokaci yayi tsayi, ai an ɗauki lokaci. Nan take sai wani Allah ya ce qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, sai wani cikin 'yan fadarta wanda Allah ya bashi ilimin littafi, haka Allah ya ce ilmun min alkitabi, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk, ni zan zo maka da gadon mulkin kafin ka kifta idanunka. Ai kuwa kafin ya kifta sai ga gadon mulkin a gaban Annabi Sulaimana. Allah ya ce falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Yace da ya ga wannan gadon sai ya ce alhamdulillah, wannan yana daga cikin falalar da Ubangiji na yayi min, Na daga cikin ni'imar da Allah ya yi min dan ya jarabta ni, ya gwada ni, zan gode ko zan kafirci. Kaji annabawa, ni'ima ce Allah ya yi musu, amma suna fahimtar jarabawa ce. To duk wannan yana daga cikin mulki da Allah ya bai wa Banu Isra'ilawa. Duk da wannan mulki da isa da Allah ya bai wa Annabi Sulaimana, wanda hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithi riwayar Ibn Mas'udin, wani shaidanin aljani ya zo zai gitta wa Annabi sallah tsakaninsa da suturarsa, Annabi sai ya cafe shi, ya shaƙe shi. Annabi ya ce hatta wajattu barda lisanihi ala yadi, har sai da harshen wannan aljanin ya zazzago, na ji sanyin harshensa a kan hannuna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce laula da'watu akhi Sulaiman, ba dan addu'ar ɗan uwana Annabi Sulaimana ba, larabattuhu fi sariyatin min sawaril masjid, da na ɗaure wannan aljani a jikin diraku daga cikin dirakun masallaci. Ya ce da yaran Madina sun kewaya da shi, kowa ya gan shi. Amma Annabi Sulaimana ya yi addu'ar Allah ya ba shi mulkin aljanu, mulkin da ba zai ba wani ba bayansa. Don haka Annabi sai ya ƙyale shi, sai ya tafi, ya ƙyale wannan aljani ya tafi. Duk da wannan mulkin, Allah Maɗaukakin Sarki don ya nuna maka kai ɗan adam, dukkan duniya da mulkin da ke cikinta fararre ne, ƙararre ne. Allah ya ce falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautih illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhab al-muhin. Kaji mulkin Annabi Sulaiman ba mulki ne irin na demokrasi shekara 4 shekara 4 ba, da yau za ka fara a ce shikenan kuma ka sauka. Allah ya ce da muka hukunta mutuwa a kansa, dan duk wani mai rai mamaci ne, kullu nafsin da'iqatul maut. Da muka hukunta mutuwa akan Annabi Sulaimana, ma dallahum ala mautih, babu abin da ya nuna ma waɗannan aljanu da waɗannan mutane da suke masa biyayya cewa Sulaimana fa ya mutu, illa dabbatul ardi, sai dabbar da ke cikin ƙasa. Malamai suka ce ita ce tururuwa, ta'kulu min sa'atahu, da ta riƙa cin itace kwagiri da yake dogara da shi, yake jingina da shi. Aka ce ya jingina ne akan kwagiri, ya ba da umarni a ci gaba da aiki, masu gini na yi, masu kaza na yi, a masu kaza na yi, aljanu na yin kaza, shedanu na yin kaza, ana ta yi yana tsaye. Ashe Allah ya zare ran shi a tsaye, ba su sani ba. Ba abin da ya nuna musu cewa Allah ya zare ran shi sai tururuwar da ta ci sandarsa da kwagirin da yake jingina da shi. Allah ya ce falamma kharra, a sa'ad da Annabi Sulaimana ya faɗi, tunda sandar ta faɗi shi ma zai faɗi, yana faɗuwa Allah ya ce tabayyanatil jinnu, sai ya bayyana ga aljanu, af, ashe Sulaimana ya mutu. Allah sai ya ce wannan na nuni akan allau kanu ya'lamuna al-ghaib, da aljanu sun san gaibi da tuni sun san Sulaimana ya mutu. To amma da ba su san gaibi ba sai suka ɗauki tsawon shekaru suna ta hidima, shi kuma suna ganin yana tsaye ne, ashe a tsayen nan ya mutu, ba su sani ba. Allah ya ce da sun san gaibi da ma labithu fil azabil muhin, da ba su wanzu cikin hidima da aikace aikace masu nauyi ba. Wannan yana nuna maka mulki fararre ne kuma ƙararre ne. Ka bi a hankali, duniya ce gaba ɗayanta ma za ta ƙare. Allah ka shiryar da mu. To waɗannan ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki wa Banu Isra'ila, sai Allah Maɗaukakin Sarki yake tunatar da su. Ya tunatar da su ne saboda zai ɗora musu wata doka, wani umarni ta bakin Annabi Musa. Bayan ya tunatar da su waɗannan ni'imomi cewa ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz ja'ala fikum anbiya, Ta yadda Allah ya sanya annabawa masu yawa a cikinku, wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya ku kuka zama sarakuna, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kuma ya ba ku abin da bai baiwa wani ba a zamaninku. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da dokar da yake so su yi aiki da ita. Allah sai ya ce:
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Ya qaumi, ya ku mutanena, Annabi Musa ya ci gaba da ba su jawabi, ya ce da su: udkhulul arda, ku shiga wannan birnin, ku shiga wannan ƙasar, al-muqaddasata, wacce Allah ya tsarkake ta, ai al-mutahharata, ku shiga wannan garin wanda Allah ya tsarkake, ku shiga da shirin yaƙi. Allati kataballahu lakum, wannan garin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta muku shiga, mana ya wajabta akan ku shige shi. Allati kataballahu lakum, ay alladhi faradallahu alaikum dukhulaha, garin da Allah ya wajabta ku shiga, ku shiga wannan garin. Mafi yawancin malaman tafsiri suka ce shine Baitul Maqdis. Baitul Maqdis a wancan lokacin yankin Suriya da yankin Filistin da yankin Urdun a yanzu duka yana ƙarƙashin al'arda al-muqaddasa. Wasu suka ce a sunan garin Ariha. Malamai suka ce Ariha ɗin yanki ne na ƙasar Sham, a yanzu yankin shine yankin Filistin, haka malamai suka ce. Ya ku mutane, ku shiga wannan gari wanda Allah ya tsarkake shi, garin da Allah ya wajabta a kanku ku shiga, ma'ana allati kataballahu lakum, ma'ana garin da Allah ya farlanta a kanku ku shiga. Wala tartaddu ala adbarikum, kuma kada ku yarda ku juya baya, kada ku ki shiga garin. Fatanqalibu khasirin, sai ku komo kuna masu hasara. Ku bi umarnin Allah. Kun ga wannan sai ya zama akwai munasabar tunatar da su ni'imomi kafin a umarce su da zartar da dokoki. Ku shiga garin, ku shiga ku yaƙi. Kar ku manta mun ji a baya Allah Maɗaukakin sarki ya aika da mutane 12 wakilai daga cikin Banu Isra'ilawa su tafi su je su leƙen asirin waɗannan mutane a wannan gari. To bayan an je an gama leƙo asiri, to sai aka taso, Allah sai ya umarci Annabi Musa da ya umarce su su shiga garin su yaƙi. Tunda yanzu an gama tattaro bayanan sirri, ko ba haka ba ne? An gama tattaro bayanan sirri, intelligence sun yi aikinsu, an gano kaza, ta ina za a tafi, ta ina za a shiga, ina ne suwaye za su tsaya a can, duk an gano. To sai Allah ya ce: udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ku shiga wannan ƙasa wacce take tsarkakakka, wacce Allah ya rubuta ya farlanta cewa ku ɗinnan ku ne za ku shige ta, ku je ku yaƙi a cikinta. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku yi ridda ku ja da baya, ku koma akan dugaduganku, fatanqalibu khasirin, to sai ku komo kuna masu hasara. Sun shiga ko ba su shiga ba? Sai Allah ya ce:
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قالوا, sai Banu Isra'ilawa Suka bai wa Annabi Musa amsa, suka ce da shi, ya Musa, ya kai Musa. Kaji yadda suke kiran annabawansu, babu ladabi, gatsal haka suke kiran shi, ya Musa, ya kai Musa, inna fiha qauman jabbarin, lallai a cikin wannan gari, a wannan ƙasa, akwai waɗansu mutane masu tsananin ƙarfi. Shine inna fiha qauman jabbarin, ay izamul ajsam, mutane ne masu girma ta fuskar jiki, diwal, masu tsayi, aqwiya, masu tsananin ƙarfi. La nastati'u an nuqatilahum, mu ba za mu iya shiga mu yaƙe su ba. Ka kumanta ai an tura intelligence su leƙo asirinsu ko? Da aka je suka leƙo asirinsu, sai aka ce su ja baki su yi shiru, kada su faɗa wa kowa. Amma sai suka yaɗa wannan sirrin a cikin 'yan uwansu. Wannan yasa sai ya zama sirrin waɗannan maƙiyan da ƙarfinsu da zubin halittarsu ya yaɗu a cikin mutane. Don haka da Annabi Musa ya umurce su ku shiga, sai suka ce a inna fiha qauman jabbarin. Ma'ana yanzu bayanai na sirri bai zama sirri ba kenan, ya zama ba su yi amfani ba kenan. Inna fiha qauman jabbarin, a cikin wannan gari akwai mutane masu tsananin ƙarfi. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, kuma lallai mu wallahi ba za mu taɓa shiga wannan gari ba hatta yakhruju minha, har sai in su sun fita daga cikinta. Fa in yakhruju minha, don haka idan suka fita daga cikinta, fa inna dakhilun, to lallai za mu shiga. Ka ji abin da suka faɗa ma Annabi Musa, mu ba za mu shiga ba matuƙar suna ciki. In dai suka fita to za mu shiga, in suna ciki to ba za mu shiga ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Na'am.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قال رجلان, to sai aka samu wasu mutum biyu, min alladhina yakhafuna an'ama Allah, sai aka samu wasu mutum biyu daga cikin waɗanda suke jin tsoron Allah, waɗanda suke jin tsoron Allah suka ce, me suka ce? To kalmar tana can gaba, ita ce udkhulu alaihimul bab. Su waɗannan mutane guda biyun, in ba manta ba a baya cikin waccan riwaya ta Qatada da Suddi, aka ce cikin mutane 12 da suka je leƙen asirin waɗannan mutane aljabbaruna, sai mutum 10 suka yaɗa sirrin da suka je suka binciko, sai mutum biyu ne kaɗai suka kiyaye wannan sirri da amana da aka aika su. Wasu malamai suka ce su ne waɗannan rajulani ɗin, wasu kuma suka ce a rajulani ɗin mutum biyu ne daga cikin aljabbarun, waɗannan mutane masu tsananin ƙarfi, amma su sai suka yi imani da Annabi Musa, suka yi imani da Allah, suka zama daga cikin masu imani. Wasu malamai haka suka ce. Allah ya ce qala rajulani, wasu mutane biyu suka ce, min alladhina yakhafuna, daga cikin waɗanda suke tsoron Allah. Malam Qatada ya ce yakhafuna ay yakhafuna Allah ta'ala, suna tsoron Allah. Su waɗannan mutane biyun, an'ama Allahu alaihima, kuma Allah ya yi ni'ima a kansu, ni'ima ta imani da dacewa da yaƙini game da Annabi Musa, kuma Allah ya yi musu ni'ima ta hanyar yi wa Annabi Musa ɗa'a da bin umarninsa. Waɗannan mutane guda biyu sai suka ce da sauran Banu Isra'ilawa, udkhulu alaihimul baba, Shigar musu ta ƙofar garin, ma'ana ta wannan ƙofar, ku shigar musu ta nan, ku farmake su ta wannan ƙofar. Fa'iza dakhaltumuhu, idan har kun shiga ta wannan ƙofa, fa innakum ghalibun, to ku ne masu cin nasara a kansu, za ku yi galaba, za ku yi rinjaye a kansu. Wa alallahi fatawakkalu, kuma ga Allah kaɗai za ku dogara, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Ma'ana ayar sai ta bayyana daga cikin Banu Isra'ilawa ko daga cikin waɗanda aka tafi za a shiga wannan gari, sai aka samu mutane biyu masu tsoron Allah, waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu, ni'ima ta imani da dacewa, ni'ima ta yaƙini game da cin nasara a wannan yaƙin. Allah ya yi musu ni'ima da yi wa Annabi Musa ɗa'a da jawuwa zuwa ga umarninsa. Don haka mu kiyaye jumlolin. Qala rajulani min alladhina yakhafuna. Yakhafuna a nan sai ba a faɗi almaf'ulu bihi din ba, wa suke tsoro? Qatada sai ya ce yakhafuna Allah, Allah suke tsoro. Kaga yanzu an gama da jumlar kenan. An'ama Allahu alaihima, kuma Allah ya yi musu ni'ima. Wace ni'ima Allah ya yi musu? Suka ce ni'matul imani wat tawfiqi wal yaqini, ni'matu ta'atihi wal inqiyadu li amrihi. Dan haka sai ya zama an'ama Allahu fi'lul madi ne, ku kiyaye, ba maf'ulu bihi ba ne na yakhafuna. Dan kada ka ce yakhafuna an'ama, suna tsoron ni'imomi. A to kaga wannan jumla ma'anarta ma ba daidai ba ne. Yakhafuna, me suke tsoro? Qatada ya ce yakhafuna Allah ta'ala. An'ama Allahu alaihima, sai ya zama an'ama fi'lun madin ne, alfa'il sai ya zama lafzul jalala ne, marfu'un ala ta'zimi, marfu'un ala ta'zim, ba marfu'un ne bil fi'l ba, kaka ce fi'l ne masarrafa, marfu'un ala ta'zim. Dan haka an'ama din fi'il ne. Allah ya musu ni'ima, ya ce da su, suka ce da mutanen udkhulu alaihimul baba, ku shigar musu ta wannan ƙofar, wato ƙofar garin. Fa idza dakhaltumuh, in har kuka shiga ta wannan ƙofar, fa innakum ghalibun, to lallai ku ne masu cin nasara, za ku yi galaba, za ku yi rinjaye. To kaga wannan al-asbab ne ko as-sabab, sababi ne wanda yake wato alkhariji, ma'ana sababi ne na tanadi da tattali. Shine an je an gama binciko ta ina za a shiga ai nasara a kansu, ina za a fara kamawa ai galaba a kansu. To kaga sababi ne na ƙarfi. To sannan kuma akwai sababi na dogaro ga Allah. Shi yasa Allah ya ce wa alallahi fatawakkalu, kuma ga Allah kadai za ku dogara, ba da ƙarfinku da dabarunku ba, ga Allah kaɗai za ku dogara in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Ko Banu Isra'ilawa sun ji shawarar waɗannan mutane guda biyu ko ba su ji ba? Shin sun bi umarnin Annabi Musa sun shiga garin ko ba su shiga ba? To za mu zo mu ji haka a aya ta 24 a gobe in Allah ya kai mu. Wasu malamai suna ambata rajulani din, wasu su ce wasu annabawa ne, wasu suka ce Yusha'u dan Nun, wasu suka ce Kalib ibn Yohana. Kaga duk waɗannan Isra'iliyat ne waɗanda ba su da inganci. Allah dai cewa yi qala rajulani, me sunansu Allah bai faɗa ba. Da yana so mu sani, da yana so mu fahimta, da zai bautar da mu da saninsu, to da zai sanar da mu. Da bai sanar da mu ba, to babu amfanin mu sani ne. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. La'akari da lokaci nan za mu kwana, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta wa iyayenmu, ya ji kan malamanmu waɗanda suke da rai, ya saka musu da alkhairi, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tabbatar da dugaduganmu akan imani, ya ɗauki rayuwarmu akan musulunci, ya taimake mu, ya shiryar mana da bayanmu.
Ya sanya albarka a cikin nemanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mana imaninmu, ka kiyaye mu daga fitintunun zamani da na rayuwa, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.